Alhamdulillah, Malam is back and he's getting better. Alhamdulillah, some of you are aware. They even visited him and greet him and see him. So, but because of the leg that is paining him, that is why he didn't come out for the Maghrib and Isha prayer. So, but inshallah, everything is gradual. So, and I want to use this opportunity to call our attention. So, visiting him continuously, please, we have to reduce it because of the advice from the doctors. Please, we should just limit the visitation. Please, we know the most important is prayer. Oh, that's the most important. Oh, Alhamdulillah, Malam is back. So may Allah subhanahu wa ta'ala grant him quick and good recovery. And may Allah subhanahu wa ta'ala protect all our brothers and sisters. And may Allah subhanahu wa ta'ala help us. Kamar yadda aka sani, wasu daga cikin sun sani, alhamdulillah, malam ya dawo. Kamar yadda mun sanar satin da ya wuce, muna tsammanin malam ya dawo wannan sati, kuma alhamdulillah malam ya dawo. Kuma alhamdulillah malam ya samu sauƙi, wanda amma ba mu samu sallar magariba da isha da mun hada da shi ba, saboda yana da ɗan matsalar ƙafansa na ɗan damunsa da ciwo, shi yasa bai samu ya fito ba. Amma dai alhamdulillah dawowansa ya nuna cewa akwai sauƙi sosai. So muna fata za a ci gaba da sanya cikin addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya. Kuma mu rage ziyartar shi, mu rage shiga wurinsa da Allah, saboda ya samu ya huta. Eh, ya samu ya huta. So muna fata za a ɗan takaita shiga ɗin, kana daga ƙungiya ƙungiya na ta zuwa, ana ta zuwa. A ɗan je wakilai na misali a ce wakilan shago a samu mutum biyu su je, wakilan masallaci mutum biyu su je da shauransu. A je hakan nan a takaita shi insha Allah. Ba da jimawa ba malam ma zai fito Allah ya yarda. Muna fata Allah ƙara mishi lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne, Allah kuma ya ainihin sauƙaƙa wa dukkan wani wanda yake fama da rashin lafiya. Assalamu alaikum.